Sannan na biyu, sai na Umar an turo da turare zai raba wa mutane a cikin littafin Akhbar Umar na Ashek Nani Almawi. Ya ga ya toshe hanci. Sai ɗaya daga cikin almajiransa ya ce, me kuma hikimar toshe hanci? Sai ce, ina jin tsoro kar ni shugaba in riga talakawa jin ƙanshin.
Kiyama Allah ya tuhume ni me yasa ne zalunci. Mun samu mutum nawa? Biyu. Cikon na uku sai Sayyidina Umar. Sayyidina Umar aka turo da yadi a raba wa mutane. Da aka raba musu wata rana sai hau kan mimbari sai ya ce wa jama'a, ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Sai shu ɗaya daga cikin talakawa sai ya miƙe ya ce, za mu bi Allah, za mu bi manzon Allah, amma kai ba za mu bi ka ba, azzalimi ne. Sai ce, ta ina na zama azzalimi? Sai ce, ka duba rigar da yake jikinka mana, ka fi mu tsayi da girma, amma kowa jallabiya ya samu ba wando, kai ina ka samu wando? Sai fashe da kuka ya ce, ba zan ce zan kare kaina ba. Sai kira ɗansa Abdullahi ɗan Umar, sai ce, Abdullahi, zo ka zama shaida a maganar nan. Sai ce, wallahi na ga mahaifina yana buƙatar sutura, shi yasa ni yadin da zan ɗinka na ce ya haɗa ya riga da wando. Mu koma ɓangaren mata. Sai na Umar ranar da aka rantsar da shi yana da wata matar da tafi kowace mata kyau a cikin matarsa. Sannan kuma na biyu yana santa, yana zama gwamna sai ya ce, na sake ki. Ta ce, me yasa da aka sake ni? Ya ce, saboda son da nake miki kar ya yi tasiri a biyo ta hannunki a sa in cuci mutane ko in yi abin da ba daidai ba. Irin waɗannan shugabanni muna roƙon Allah ya kwatanta mana irinsu. Amma ba za su kwatantu fa sai muwa mun zama mutanen kirki. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni na san mutum ɗaya da ya haɗa sadakin mutane uku a wajensa. To waye zai aurar masa, waye ba zai aurar ba? Ni na san mutum ɗaya yana neman aure ya haɗa 'yan mata guda huɗu, ya je wajen wannan, ya je wajen wannan, kuma kowanne an tambaye shi zai aura. Kuma ni na san ɗakin da zai sa mata ɗaya bai da shi. Nan adalci ne? Allah ya sa mu dace. To cutar Allah ya isa ita ce ba ta da magani. Amma duk sauran cututtuka malaman musulunci suka ce tana da magani. To ita kambun bakan nan mecece alamominta? Kuma kambun bakan nan to wasu hanyoyi ne ake gane cewa cutar jikin wani kambun baka ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi da isnadi mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umman ƙarshen zamani mu kenan, ya ce mafi yawan cutan da yake damun mu cuta ne na kambun baka da cutar hasada. Malamai suka ce duk lokacin da mutum ya samu jinya, aka yi maganin asibiti ba a dace ba, aka yi maganin gargajiya ba a dace ba, aka je aka bi magunguna wanda ya dace da shari'a ta sunna irin su habba zaitun ba a dace ba, suka ce to sai a dawo a binciken matsala ta cutar al'ainu. Domin ita kambun baka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta ce da take bakin ɗan adam. Wani magana kawai zai a kanka sai ka samu matsala. Shi yasa nan malamai da yawa suka ce wani lokaci iyaye su suke cutar da 'ya'yansu. Shine sai ka zo cikin mutane kana ba da jawabin ni'imar da Allah ya ma ɗanka, ka ce duk cikin 'ya'yana ba mai ilimin wani, ai a islamiyya ya zo na kaza, ai a hadda ma na kaza yake yi. Kambun bakan da ke bakinka baka sani ba sai ya lalace, karatun sai ya gagara. Sannan a gefe kuma cin abokan da kake tare da su akwai mutumin da yake da cutar hasada. Shi yasa Allah ya ce wa min sharrin hasidin idza hasada. To wannan cutar hasada da yake da shi in ya taso ta kama ɗanka sai kasance ga kambun bakan bakin uba, ga kuma cutar hasadan abokin uba, sai yaro ya lalace ya kasa kirki. Karatun ma ya ce ba zai yi ba, ko ya fara makarantar ma ya daina. Wani lokaci kuma a gida ya kama 'yan sace-sace, in ya yi sata ya ɗauki kaza, ko ya kama 'yan shaye-shaye. In aka takura shi aka masa faɗa sai ya yi kuka, ya yi nadama, ya gwada ba zai sake ba, amma gobe in ya tashi sai abin da ya ninka wannan. Sannan na biyu kuma akwai wanda ba kambun baka ba ne, ba hasada ba ne, uban ya saci dukiyar jama'a ne, ya ɗauki nauyin karatun ɗan, ya tura shi London, ya bar 'ya'yan talakawa suna cikin yajin aiki. Nama dole Allah ya jarabe shi. Shi yasa Annabi yayi addu'a ya ce, Allahumma man shaqqa ala ummati fashquq alai. Allah, duk wanda ya tsananta ma al'umma na, Allah ka tsananta masa.
Yasa jama'a ku gane, tsanantawa ga shugaba wallahi ba wai a kama shi EFCC ba, wallahi ba shi kadai ba ne, ba wai ya fada a zaɓe shi ba ne. Wallahi duk abin da yake da shi na rayuwa yana da shi, amma sai Allah ya kama shi da rashin lafiya, ko Allah ya kama shi da kuncin rayuwa, ko Allah ya jarabe shi da mace. Duk duniya su gane cewa matarsa ba ta son sa, kuma ba ta masa biyayya, kuma ba ta girmama shi. Duk yana daga cikin jarabawan da Allah yake jaraban mutane. Ta cutar kambun baka cuta ce wadda malamai suka ce dafi ce, tana lalata mutum. Zaka ga ɗan kasuwa ya fara hidiman kasuwa saboda abubuwa guda biyu da ya samu kansa ciki, ko yawan bayyana ni'imar da Allah ya masa ta fuskan alfahari da raina mutane, ko yawan bayyana ni'iman sakamakon rashin dacewa da addu'o'in da manzon Allah ya karantar, addu'ar safe da yamma, sai kaga shi ma rana ɗaya kawai ya samu karen arziki. Ko ga dukiyar ya samu, dukiyar na existing, amma an jarabe shi da rashin bacci, an jarabe shi da wata rashin lafiyar da duk ƙasashe ya je ya kasa samun magani. To nan malamai da yawa suka yi bayani, suka ce to wannan cuta maganinta guda ɗaya ce. Shine suka ce na farko akwai addu'o'i da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, wadda sahabban manzon Allah suka ce wannan addu'a duk wani shaidani da wata cuta da tafi ƙarfin ɗan adam, in ka karanta wa mutum ana fatan Allah zai warkar da shi. Wannan addu'a shine ɗazu muka karanta, shine da lafazi na a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzulu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'a ya zo cikin hadisi kamar yadda sahabi yake cewa aljanu ne suka shirya mitin da su kai wa manzon Allah hari. Har ɗaya daga cikin aljanun ya ce mun yayi tanadin garwashi da zai ƙona fuskan Annabi Muhammad. Amma a lokacin sai Allah ya turo mala'ika cikin dare hanyar da manzon Allah zai bi inda za su kai wa manzon Allah hari. Sai Allah ya turo mala'ika sai ya koya wa manzon Allah wannan addu'a. Annabi yana gama karanta addu'ar, sahabin ya ce yadda Allah ya ƙona mutanen da Abrahata wanda aka turo su rushe ɗakin Kaaba, haka Allah maɗaukakin sarki ya halakar da waɗannan mutane, ai halakar da waɗannan aljanu, aka neme su sama da ƙasa aka rasa, sun ƙone sun zama kamar toka. To shi yasa nan cikin littafin Addu'a min alkitabi was sunna yake cewa da wannan addu'a na a'udhu bi kalimatillahi tamma da a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma da bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim da bismillahi arqiq Allahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw aynin hasidin Allahu yashfik da Allahumma rabban nas adhhibil ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaa'an la yughadiru saqama. Sannan sai isti'aza, a karanta Fatiha da basmala, isti'aza da basmala, a karanta Fatiha tun daga farko har ƙarshe. Sannan na biyu a karanta Ayatul Kursiyu da isti'aza, a karanta Amanar Rasulu da isti'aza, a karanta Suratul Kafirun da isti'aza da basmala, a karanta Qul Huwallahu Ahad, Suratul Ikhlas da isti'aza da basmala, a karanta Suratul Falaq da isti'aza da basmala. Amma suka ce in an zo wa min sharrin naffathati fil uqad sai an maimaita shi sab'a marrati, mana tawassuli ne ake yi. Wa min sharrin hasidin idza hasada sai an maimaita su bakwai. Min aljinnati wan nasi sai an maimaita su bakwai. Aka ce to waɗannan in aka hada, sai malam ya ce to waɗannan addu'o'i da aka hada su, ya ce wa hadhihi ta'awuzati wa da'watu wa ruqa yu'alaju biha min as-sir. Yace waɗannan abubuwan da aka hada su su kadai, ga ayan Alqur'ani, Allah ya ce Alqur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, nan kuma ga addu'o'in da manzon Allah ya karanta aka karantar da shi. Yace to wannan addu'a da aka hada shi yana maganin cutar sihiri, wal ain da cutar kambun baka, wal hasad da cutar hasada, wal mathal jan Da shafan aljani. Wa jami'il amrad, ya ce da kowane irin ciwo, fa innaha ruqa, ya ce domin wannan kalmomi ne na tofi da addu'a da neman tsari wanda aka hada su masu amfani da izinin Allah. To yanzu mutumin da yake zargin cututtuka sun shafi iyalansa, an kasa gane adadi. Shi yasa abin da zai baka sha'awa da Larabawan da suka fahimci addini, Balarabe idan ya je asibiti aka yi binciken ciwonsa, aka yi, aka yi, aka rasa magani. Na ga Larabawan da suka yi magani da ciwo guda biyu kuma suka warke. Shi dai na farko zuwa ya yi asibiti ma aka ce masa hantarsa akwai wani kitse da ya fito, in ba a yi maganin wannan kitsen ba, in ya kai wani lokaci dai iya zama kansa. Sai aka sanya masa rana, an ba shi lokaci kaza, amma an ba shi magani wanda zai dinga sha har ciwon ya taru. Ya ce yana cikin tafiya sai tuna hadisin Annabi Muhammad. Annabi ya ce ku warkar da marasa lafiyanku da sadaka. Ya ce yana cikin tafiya sai ga wata mata a mahauta inda ake sara ƙashi, ƙashin da ya saura aka bari shi take tattarawa take sawa a leda za ta kai ma iyalanta. Sai tambaye ta, sai ya ce baiwar Allah, me zaki da shi? Ta ce wannan shine abin da nake samu jikoki na marayu nake zuba musu a cikin miya ya dahu in haɗa musu da abinci su sha, su ma su ji kamar sun ci nama. Sai auna kwanakin da za a masa tiyata, kwanakin da aka bashi, sai ya kira mahaucin sai ya ce kowane rana ina so a bata kilo kaza na nama, idan ya cika kwanakin ka zo ka karɓa kuɗinka. Mata ta zo ta ci gaba da karɓa. Ranan da ya cika za a fara masa aiki, ya ɗauki kuɗinsa ya bashi. Yana zuwa asibiti, likita yana gwada shi, za a je a shiga ɗakin tiyata, sai aka ce Allah ya warkar da ciwon, babu wata cuta a jikinsa, ya warke. Wani magabaci cikin salaf ya samu ciwo a fuskarsa, aka yi magani aka rasa. Malam Ibn Qayyim ya kawo maganarsa. Ya rasa yadda zai yi, har umara ya je ya yi ɗawafi, Allah bai bashi lafiya ba. Yana kwance sai tuna hadisin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ku warkar da marasa lafiyar ku ta hanyar sadaka. Sai gina rijiya a ƙofar gidansa, dama ana wahalar ruwa. Da ya gina rijiya kawai aka zo aka yi ta ɗiba. Ya ce bai kai wasu ayyam ba, ya ce ko bai kai usbu'ain ba ma, shati biyu ma bai kai ba, sai nemi ciwon inda yake ya rasa, Allah ya warkar da shi. Da ma tambaya shine, wanda ya saci kuɗin jama'a zai iya tawassuli da wannan addu'a? Ha? Zai yi? Ha? To delegate fa zai yi? Tunda shi ma ya kuɗin aka bashi. Ai magana muke na jiya, yanzu akwai delegate ɗin da bai da lafiya, kuma wannan saƙon zai iya kai masa. Haka ne ko ba haka ba ne? To kuɗin da aka bashi zai yi? Kun zura min ido. Zai yi? Akwai nassi? Ha? To na farko dai mu ɗauki hadisi ɗaya cikin Bukhari. Annabi ya yi rantsuwa, ya sake rantsuwa, manzan Allah ya ce ya rantse da wanda ransa yake hannunsa, duk mutumin da ya zaɓi shugaba ba dan Allah ba, dan ya masa wani abu na duniya, Allah ya haramta masa shiga gidan aljanna. To delegate a ina da mu sa su? Tambaya ne ai, matsala muke tattaunawa ta rashin lafiya. Allah gafarta. Shin delegate ya zaɓe shi dan Allah ne aka bashi kuɗin ko dan kuɗi? To kun ga wannan akwai hatsari a cikin rayuwarmu wallahi. Duk mai hankali in ya ji khutban da liman yayi yau, wallahi ya kamata ya kuka. Duk mai hankali. Sahabin manzo Allah shi daga alamar tashin kiyama lokaci zai matse, shekara zai dawo kaman wata, wata zai dawo kaman sati, sati zai dawo kaman wuni, wuni zai dawo kaman me? Kaman awa ɗaya ko? Awa zai dawo kaman kiftawar ido. Kwanan nan fa ake cewa za a zaɓi Buhari, gashi yau zai tafi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kwanan nan ake cewa za a zaɓe shi. Duk masallatai ya aka haɗa. Mu a Bauchi fa in ka fito ma kace a yi addu'a Allah ya zaɓi mafi alkhairi, a gefe za a ce munafiki. Wallahi wani sai ya ce ma munafiki.
Kuma ko shekarunka ya kai 100, baka isa ka ce wa mutane a yi addu'a Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi. Wallahi sai ka ga ƙanƙanin yaro ya zage ka, kuma da tije su goyi baya. Na? Wannan magana? Abin da nake nufi, lokaci yana gudu. Daga cikin alaman gudun lokaci da manzan Allah ya ce za a wayi gari tsakanin shekara da shekara gudunsa zai kai bai wuce wata ba, wata kuma zai dawo bai wuce sati daga juma'a zuwa juma'a ba, daga juma'a zuwa juma'a kuma bai wuce kaman kwana ɗaya ba, wuni ɗaya ba, wuni ɗaya kuma bai wuce kiftawar ido ba. Sai muka ce to daga cikin jarabawa da tashin hankalin da za mu gane, kaman jiya aka ce a zaɓi Buhari, gashi yau lokacinsa ya gushe, da bakinsa na ji a TV yana cewa wannan taron da aka yi wani lokaci shekarar da zai sake zuwa ba shi ba ne, wani ne zai yi. To Ubangiji kuma ya yi booking files na duk abin da muka yi a wancan a mulkinsa tun daga farko har ƙarshe. Inna rabbaka labil mursad. Shi yasa Sayyidina Umar lokacin da aka rantsar da shi ya zama gwamna, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ya ga kuka da hawayen da ya daɗe bai ga wani sahabi yayi ba. Aka ce me yasa kai da ka kada yan takara biyu kuma ka ci mukami kuma ka ci ba tare da hamayya ba? Yace tsoro na guda ɗaya shine a cikin garin Madina kafin in zama gwamna ko sarki ana tsoro na, gashi kuma yanzu kun ƙara min nauyin mulki, tsoro zai zo kan tsoro, waye zai iya fitowa ya gaya min gaskiya? Sai ɗaya daga cikin matasa sai ya zaro takobi sai ya nuna masa, yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, kana kauce hanyar Allah da manzon Allah, da takobi za mu dawo da kai kan turban Qur'ani da hadisi. Sai fashe da dariya yace yadda ka faranta min Allah ya faranta ma. Amma yau BBC London nake ji ana cewa za a dakatar da wasu rahotanni saboda sukan faɗi wasu laifuffuka na shugabanni. Kuma ni na ji wani mai magana da yawun gwamnati yana cewa dukan mutanen nan da aka yi na jirgi farfaganda ne, ba gaskiya ba ne. Wannan sai dai mu ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, dan ƙarshen jarabawa ya same mu. To duk kuɗin da ba ta halal ba ne, in ka ce za ka yi tawassuli da shi akan jinya, ba ruwan Allah. Inna Allah ta'ala la yaqbal illa wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Ya ayyuhar rusulu kulu ma razaqnakum ko wa'malu salihan. Har manzo Allah yake cewa yutil safara ash'asa akbar yamuddu yadayhi ila sama qala ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabahu haram wa malbasahu haram wa ghuziya bil haram fa ana yustajabu la. A cikin littafin al-fiqh wal fatawa fil biyu, sahabin manzon Allah ya je ce ya rasulullah, ka karanta min addu'ar da zan yi, ka koya min addu'ar da zan yi, Allah ya amsa addu'a na. Annabi ya ce ka ci halal. Ya ce ya rasulullah, mun samu tarbiyya fa a wajenka, ba za mu iya ci riba ba. Annabi ya ce rantsuwa akan ciniki shi kansa ma haramun ne, rantsuwa. To duk wanda yake so ya yi tawassuli da sadaka akan jinya, Allah ya bashi ya zama kuɗin halal ne. To wannan sai ya warke. Sannan na biyu, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nemi waraka ta hanyar sadaka, to Larabawa kuma suna amfani da abu guda biyu wajen samun waraka. In ciwo ya gagari mutum, ya gagari mutum, aka nemi magani aka rasa, to sai ka je ka samu ruwan Zamzam. Ibn al-Qayyim al-Juzi ya samu cutar da aka nemi magani aka rasa, yace sai ya ɗauki Zamzam yana karanta Fatiha miraran, yana zaga ɗakin Allah. Yace da ya sha bai gushe ba sai da Allah ya cire ciwon, har ya mutu ba a sake ga irin wannan ciwon ba. To amma nan Fatihar da zaka karanta mai adadinta, malamai suka ce babu adadi. Sai na biyu, na uku, malamai da yawa sun tafi duk jinyar da yayi aka nemi magani aka rasa, to ana samun waraka daga cikin ruwan sama. Wa anzalna minas sama'i ma'an Da Allah ya ce ya saukar da ruwa daga sama, ruwa mai tsarki, sai malamai suka ce fihi baraka. Wani magabaci cikin salaf ya sami jinyar da an yi magani, an yi magani, an rasa. Wata rana yana kwance sai mafarkin Annabi Muhammad. Shi yasa malamai suka ce mafarkin manzon Allah yana iya yiwuwa in ka san siffofin manzon Allah, amma in baka san siffofin manzon Allah ba, ba lallai a ce manzon Allah ka gani ba. Dan na taba jin wani ya ce ai ya yi mafarkin manzon Allah ya zo ya same shi a hallarsa. Kaga wannan ba manzon Allah ya gani. Sai manzon Allah ya ce masa, ina ka mance da me ruwan sama, ina ka mance da zuma, ina ka mance da zaitun, ina ka mance da zuma? Yace gari na wayewa sai ɗauko zuma. Almajiran suka ce me zaka? Yace Alqur'ani Allah ya ce fi shifa'un linnas. Na biyu aka ce sai ɗauko zaitun, suka ce me zaka yi da shi? Sai ya ce Allah ya ce wattin wa zaitun, kuma Allah ya ce shajaratun mubaraka. Na uku ya ce ruwan sama, Allah ya ce ya saukar da ruwa daga sama, ruwa mai albarka. Na huɗu ya ce habbatin sauda, manzo Allah ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam. Sai ya haɗa waɗannan abubuwa gaba ɗaya bila kammiya, ba tare da ma ya san adadin su ba. Yana haɗa su sai ya yi tawassuli, ya ce Allah ina sha da niyyar ka warkar da ni. Yana sha, almajirinsa ya ce sallar magariba baya iya zuwa yi isha'i, amma da ya sha sai muka tsince shi tare da shi muka yi sallar isha, Allah ya cire masa ciwo. Har ila yau malamai suka ce ana samun waraka ta hanyar ruwan sama. Shine duk cutar da yake damun ka, ka tashi ka shiga cikin ruwan sama, wannan ruwan ya dake ka, ya jika ka tun daga sama har ƙasa. Yasa wai wani yake cewa fulanin daji wai ba sa ciwo. Ina ce me yasa? Yace suna shan nonon saniya. Nace ba shi ba ne. Ruwan da yake duka su, mu a fahimtar mu albarkar da yake ciki ne Allah yake kwaran yadda cutar da yake jikin mutum. Shi yasa ko yanzu kana da marar lafiya ya gagara, an yi magani, an yi magani, to ku sa shi ruwan sama ya dake shi. Amma ku sani ba ruwan ke warkarwa ba, wa ke warkarwa? Shi dai ruwan sababi ne. To dangane da matsala ta kambun baka, yanzu yaronka ne ya gagara, shaye-shaye ya yi yawa, amma magana da muka faɗa na baya, sharaɗi ba satan dukiyar jama'a ka auri uwarsa da shi ba, ba dukiyar jama'a ka sata ka tura shi Turai ya yi karatu ba. Nan ana maganar tarbiyya, ka masa tarbiyya Islama sai fi ƙarfinka. To nan malamai suka ce akwai abu biyu, sai ka auna ka gani lokacin da yake jinjiri wani irin so ka gwada masa. Dan akwai kuskuren da muke yi, kana da yara a shagonka, kana da yara a makarantanka, kana da makaranta ta private school. Lokacin da malamai suka zo da su aka sha wahala aka gina makarantar nan, daga ran da ka haifi ɗa sai ka gwada wa'annan tsofin malaman ba haka ba, wannan ɗankan shi ne. Me yasa kambun baka ba zai kama shi ba? Me yasa hasara ba za ta kama shi ba? Ka kasa kyautata musu, ka kore su, ko baka kore su ba dai ka ɗora ɗan da aka auri uwarsu a gabansa ka ce shine shugaba, kuma ya fi su jin daɗi, albashinsa ya fi nasu, wallahi dole kambun baka da hasada ya kama shi. Ko kuma kana da ɗa haka kawai ya zama ka ɗauko shi ka ɗora a kan dukiyan, wanda aka nemi dukiyan suna nan, amma har yanzu suna wanke maka mota, suna rufe maka gida, kuma suna maka shara a gida, kuma suna jiran shago. Yaro ɗaya lokaci ɗaya ya zo ka tura shi ya yi makaranta kaza, ya makaranta kaza, rana ɗaya ya zo ya ce zai iko da su, wallahi ba za su bar shi ba. Ko sai wani signing ya zo, sai ka zo cikin jama'a sai ka ce ɗana wani shine zai signing a dukiya na. Mun mance da Annabi Yusufa, cutar hasada daga ƴan uwansa saboda soyayyar da uba ya gwada masa bai gwada ma sauran ba, amma Allah ya jarabi Annabi Yusufa har suka nemi jefa shi a rijiya su kashe shi. To ba a ce kar ka so ɗanka ba, amma da yawa sukan fito da ɗa, ka ga mutum wani hasa shi a gaban mota yake yi, baki da ido. Da masu ɗaukan abokai su kai gida lokacin da aka yi sabon amarya, na ma malamai suka ce kambun baka da hasada. Yasa malamai ma suka tattauna dangane da za a iya auren kyakkyawan mata ko ba za a aura ba. Bangare guda ɗaya suka ce za a aura cikin lalura. Dalilinsu na farko suka ce shine duk matan da ta cika kyau ba ta yadda ta aure ka dan Allah ba, alfarma ta ma. Ko ka sake ta tana ga wani zai aure ta.
A dace kuma siririya mara jiki sun fi rashin Allah da ya sauwaƙe. Sannan na biyu, wasu kuma suka ce a'a, in kyanta yayi yawa saboda rashin kamun kai na tarbiyyar shari'a, ba ta sa kayan da ya dace, mata 'yan uwanta ma in suna kallanta suna kallon wani ni'imar da take da shi ba su da shi, hasada zai iya cutar da yarinyar, ido kuma hatta shaidanu ma za su iya lalata yarinyar ta kasa auruwa. To idan matarka da 'yarka da ɗanka suka samu kai ko kai ka samu kai, me ya kamata ka yi? Sheikh Muhammad Abduhu ya ce waɗannan ayoyi da aka kawo su ya kamata a fara jarabawa. Na biyu kuma sai a nemo ganyen magarya da ta zargade. Wato ganyen magarya da ta zargade, har a yau ba a samu maganin da malaman shari'a suka yi tajruba akan abin da ya shafi cutar kambun baka da hasada kamar sa ba. Sai dai sun haɗa abubuwa guda uku, suka ce za ka iya amfani da shi a matsayin wanka. Akwai kuma wani abu da ake cewa ɗabaka, shi kuma wannan abubuwa guda biyar ake haɗa su. Wannan suka ce duk cutar kambun baka da sihiri in yana kan mutum aka haɗa, ko ciwon kai wanda yake gallabar matarka, ko ɗanka ƙiriniya masa yawa da rashin nutsuwa, suka ce ka masa ɗabaka. Malamin da ya fara ba da fatawa akan ɗabaka shine Sheikh Ibrahim Al-Musa na ƙasar Saudiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Suka ce ɗabaka ɗin nan abubuwan da ake haɗawa kamar haka ne. Na farko da ka samo me? Da ka samo ganyen magarya. Na biyu ka samo tazargade. Na uku ka samo lalle. Na huɗu ka samo gishiri. Na biyar ka samo kanwa. Sai a samo tafannuwa da kanamfari da citta, sai a haɗa su waje ɗaya. In aka haɗa sai a ɗebi kaɗan sai a kwaɓa. In aka kwaɓa sai ka karanta abin da ya sawwaka na Alƙur'ani. Sai a samu kan marar lafiya, namiji ko mace, sai a shafa, sai a samu leda a ɗaure, sai kawai ta yi alwala ta kwanta. Suka ce to wannan in matsalar a cikin kansa yake, to an fara samun hanya da izinin Allah. Wannan shine sababin da ake samun waraka na cutar ainu. Domin kambun baka da cutar hasada inda yake fara atakin ɗin mutum daga ido ne, ido kuma kallon mutum ake fara, zahiriyan daga fuskar mutum ake farawa. Shi yasa duk mutumin da akwai waɗannan matsalolin a tare da shi na rashin bacci ko ciwon kai ko damuwa, zaka samu akwai kunci a zuciyarsa. Shi yasa Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Malamai suka ce yawan askar na safe da yamma yana rage wannan kuncin kambun baka da hasada. To sai na biyu kuma wasu suna gani kamar Dr. Abdul Na'im ya ce shi a fahimtar da yake da shi za a iya amfani da ruqa, shine a samu ganyen magarya. In aka samu ganyen magaryan amma ba adadi, ka samu ganyen magarya yawan safa, ban san girman kwanan Maiduguri ba, ya kwanan Maiduguri yake? Ya kai na Kano? Ha? Sha kadai? Irin na Bauchi? To idan irin na Bauchi ne kwano ɗaya ya kasa, a samu kaman kwano uku. Garinsa ba sai ka samu ruwa, kamiyyar ruwan aƙalla ka samu kamar ruwa lita 8, sai ka ɗebi wannan ganyen magariyar duka gaba ɗaya sai ka juye ka dama shi. In ya kasa ka ƙara ya zama lita 10. A samu nutsatsen mutum wanda yake kusa da Allah, ko kai ma ka yi tawassuli da abubuwan da ka san ka yi don Allah, sai ka karanta abin da ka sani na Alƙur'ani. Dan malaman ruqa suka ce shi Alƙur'ani ai shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, kuma ai wani waje Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an. Saboda haka abin da ake so a karanta abin da nufin Allah muke kira, muke neman taimako, ba wai maganin yana cikin Qur'anin ba. Idan aka karanta to sai a dama. Wani abun wani tajriba ne na gani a wajen wani malami a Algeria. Yaro ne aka kawo shi baya motsi baya tafiya, sai sa aka samu ganyen magarya, aka samu ruwa kamar drum, sai aka zuba aka gauraya, sai aka ɗauki yaron gaba ɗaya sai aka sanya shi a ciki, sai aka riƙe shi, sai da ya awa 2 a ciki da kayansa ba a jiki, sai aka fitar da shi aka zaunar da shi. Da Allah ya kawo sababin warakar ta sanadin wannan yaron nan bai awa 2 ba sai Allah ya bashi iko sai fara motsa kafa. Da ya fara motsa kafa shikenan sai ya fara ja.
Da ya fara ja sai tashi ya zauna da kansa. To shi yasa suka ce ganyen magarya kadai in ka dama ka ɗibe shi ka yi wanka da shi. Wankan da ake buƙata fa shine duk jikinka ake so ka mayar da jikinka kamar an watsa maka toka. Idan ka jika jikinka da wannan, ana so kuma ka bari sai ya bushe. Idan ya bushe kuma ka sa hannu ko riga ka goge, sai ka saka sutura ka sai ka kwanta. To wannan in abin da ya shafi kambun baka ne da cutar hasara da cutar da aka kasa ganewa, suka ce shi ma ana samun waraka da izinin Allah. To sai wasu malaman kuma suna gani akwai cutar kuma tana jikin mutum. Suka ce sai a samu abin da ya fi sauƙi ma ɗan adam zai ci, sai a karanta ayoyin Alƙur'ani, amma a yi amfani da abin ya zama kamar wutiri. Suka ce na farko babu laifi abin da ya fi wa mutum sauƙi, idan dibino ne ka samo wutiri sai ka yi ruƙa, amma a cikin ruwa za ka sa shi, sai ka karanta masa ƙur'ani. In ka karanta masa Alƙur'ani, garin Allah in ya waye da shi ake so ka karya. In ka karya kana gama ci sai ka ɗauki ruwan da kai karatun nan sai ka sha, ka samu sati kana haka. Wasu kuma wanda ba su da dabino sai suna amfani da ƙwai, sai a samu ƙwai wutiri. Nawa ne wutiri? Daga 3, 5, 7, 9. To sai a duba a gani guda nawa za ka iya cinyewa. Idan 9 ne, in 7 ne, in 5 ne, amma suka ce kar a yi ƙasa da 3. Sai a karanta waɗannan ayoyi na ruƙuya, sai a dafa ƙwan. Garin Allah na wayewa suka ce sai ka yi amfani da shi ka ci, sai ka sha ruwan. Shi ma suka ce ka samu kwana 3 kana yi. Idan sihirul ma'qul ne, ana tunanin insha Allah ta'ala ko kai amai ko kai gudawa. To shi waɗannan abubuwan malamai suka ce da lafiyanka ba lafiyanka, in dai kana yawo a ban ƙasa, to ba ka rabuwa da mahassadi ko maki. To kawai ka dinga yi, aka ce duk bayan sati 3 ka dinga yin so ɗaya ko so 2. To amma yanzu misali hadisin da manzon Allah ya ce aure da aka takaita bid'a Allah yana sanya albarka. Auren da aka tsawaita bid'a Allah yana ɗauke albarka. To mu cire auren manya mu dawo auren talakawa. Tunda manzon Allah ya ce ƙanƙanin kuɗi ne albarkan ko? Yanzu tsakani da Allah a nan garin Maiduguri naira 50,000 zai aura mutum budurwa? Ha? Ko da ‘yar taka ce yadda kake da gemun nan? Na'am? To 100,000 fa? Ba zai ba? Sai dubu nawa? Ɗari nawa? 200? Ɗari nawa? 250? To matsalar da yake faruwa, laifin duka na mutane biyu ne, da iyaye da masu nema. Idan har mutum zai aura maka ya, bai kamata kuma maka kayan ɗaki da abinci ba a shari'a fa. Idan har mutum zai aura maka ya, ka daina duba sadakin da ka bayar, duk yawansa sadaki ba na uban ba ne, sadaki na wace ce? Na ya ce. Yanzu abin da zai baka mamaki shine a cikin kasashenmu na Afirka akwai ƙasan da zaka ga matansu Larabawa ne, amma in ka ji labarin yadda suke sauƙin aure zai baka mamaki. Shi yasa muke hira da wani malami, ya ce ya yi wata 6 a garin, har ya gama zamansa bai ji an ce mace ta yi yaji ko an sake wance ba. Sai muka ce me dalili? Ya ce saboda an bi hanyar shari'a sai Allah ya sa albarka ma zaman. To waɗannan abubuwan ana so a yi amfani da su akan abin da ya shafi cutar kambun baka da cuta ta hasada. To mutumin da bai da cutar kambun baka bai da hasada, me kamata ya ma kansa rigakafi?
Na farko yana daga cikin alaman baki na damun mutum shine rashin nutsuwa. Duk abin da kake ba nutsuwa. Za a ga mutum ya matsa a zaɓe shi a shugaba ko ciyaman ko local government ko menene ko wani mukami dai. Wallahi daga ran da kuka zaɓe shi, alƙawuran da ya muku guda 10 ba zai iya cika guda ɗaya ba. Kwata-kwata ba nutsuwa a jikinsa. In kun yi gabar shi ya yamma. To sai ku duba ba baki da ido a jikinsa. Miliyoyin mutane nawa suka gwada maka soyayya, miliyoyin mutane nawa kuma suka gwada maka ƙiyayya, miliyoyin mutane nawa kuma ka kayar, miliyoyin mutane nawa ne kuma suna son ka ba su iya addu'ar da manzon Allah ya ce a yi ba. Shin yaban da suke maka zai cuce ka ko ba zai cuce ka ba? Sannan kai kuma a gefen malaman sunna nawa kake da su suka koya ma addu'an safe, addu'an rana, addu'an yamma? Malamai nawa suka koya ma du'aul muftala, addu'ar da in kaga wani abin da ya shafi wani na bala'i ka karanta, manzo Allah ya ce Allah ya alƙawari har ka mutu abin ba zai same ka ba. Misali yanzu kaga wani yayi hatsari, kaga wani da wata ciwo, annabi ya ce sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Har ka mutu abin da ka gani Allah ba zai jarabe ka ba. Shine wani ɗalibi ana karatun ya ce to yanzu malam wannan addu'a in na riƙe yanzu na ga wani amini na da mata ɗaya kai shekara 10 na karanta, ni ma ba zan samu haka ba? Aka ce sai ka jaraba ka gani. Ganyen magarya da ta zargade yana da mahimmanci sosai, amma malamai da yawa suka ce kuma in an bi nassin hadisi na Annabi Muhammad, garin qustul hindil bahari suka ce ya shafe dukkan wani magani da yake rigakafin kambun baka, hasada, sihiri, har da cutan aljani. Suka ce wa jami'il amrad, kowane irin ciwo ma ya shiga. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da amfani da qustul hindil bahari. Annabi ya ce a cikinsa akwai waraka na cuta guda bakwai. Nan malamai suka ce daga cikin cutar da suka gano yana da tasiri a kai shine yana ɓata cutar sihiri, kuma yana maganin cuta wanda ya gagari mutane. A ƙarƙashin nan ne nake so in yi amfani da dama in yi nasiha wa masu magani. Irin waɗannan karatun da nake yi, an samu wasu sai su yi kotin irin wannan magana, sai su rubuta nambobinsu, sai su ce a je wajensu a sayi magani. Ban hana aje ba, amma abin da nake roƙo ku ji tsoron Allah, ku yi adalci, kar ku cuci mutane. Amma ku sani duk wanda ya ga jikin karatu wanda aka ɗauka wani mai magani ya yi advertising na sunansa ya sa magani, ku sani ba na alaƙa da shi kuma ba ni na sa shi ba. Domin in yayi wani ɓarna ko cuta abin zai komo kaina ne. In kuma ni zan yi, to ni ya kamata in fara sawa akan media. Amma duk wanda ya sa address ɗin shagonsa ko namban wayansa ya ce suna da magani kaza, to gaskiya ba na alaƙa da su kuma ban san su ba. Amma in za su ba da magani da ya inganta, wannan tsakaninsu da Allah. Domin na sami kes ne na wata mata da wani bawan Allah ya karɓa kuɗi a hannun wani ɗan Lagos da sunan zai ba shi magani, da sunan yana santan Abdulwahab Gwani. Wallahi ban san shi ba. Ya kira ni a waya nace ban sani ba. Ya sake kira ni a waya nace ban sani ba. Sai Allah ya kawo shi da sallah muka haɗu. Sai ya kira namban mutumin, da ya kira namban mutumin sai ya ce yana Kaduna, ya kama inda inda. To qustul hindil bahari ice ne wanda Allah ya masa albarka bisa harshen Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. A ƙarƙashin nan malamai suka ce duk mutumin da ya ɗauki garin qustul hindil bahari, lafiyar ka kalau, kullum garin Allah in ya waye da dare kafin ka kwanta ka sha rabin ƙaramin cokali ko cokali, suka ce daga ciki abin da za ka samu kariya da waraka abu guda bakwai da manzo Allah ya faɗa. Na farko, mai ciwon hanta, mai ciwon koda, mai cutar rabin jiki, mai matsala na ba'aful jinsi, ɗaukewar sha'awa ko raunin al'aura, matan da take da rikicin jini ko ciwon mara, mutumin da yake fama da matsala na cuta na amradi tanaffus, cutar sarƙewar huhu, mutumin da yake fama da lalura an yi magani an rasa, ana zargin aljani ne ko sihiri. To suka ce qassul hindi kadai in mutum yana sha ana samun nasara kuma yana warkewa. Shi yasa aka samu wani malami a ƙasar Saudiya ana ce masa Bin Aziz, da ya tashi sai ya haɗa wani magani Sai ce masa ma'ajumul qasl hind al-bahri, domin shi qasl hind akwai fari, akwai ruwan ƙasa. Qasl hind al-bahri shine fari. Da ya tashi sai ya haɗa abu guda huɗu. Na farko sai ya ɗauko zuma, na biyu sai ya ɗauko habbatus sauda, na uku sai ya ɗauko sanamaki, na huɗu sai ya ɗauko zuma. Annabi ne fa ya ce wa matan Madina ku yi amfani da sana wa sanawat. Malamai suka ce garin sanamaki da zuma ake haɗawa. Duk cutar sihiri da cutar da take cikin mutum na guba, in za ka sha sanamaki da zuma ka sha shi na sati, da izinin Allah sai ka fitar da shi ta hanyar bayan gida, duk cutar da take jikinka. To tuna manzo Allah can ya faɗa sana wa sanawat, ga manzo Allah ya faɗa akan qusul hindil bahari, ga Qur'ani Allah ya ce zuma fi shifa'un linnas, ga habatu sauda manzo Allah ya ce shifa'un min kulli da'in. Bin Aziz sai ya ce in aka hada waɗannan abubuwan aka yi tawassuli da sunan Allah, ya ce duk ciwon da yake jikin mutum sai Allah ya fitar da shi. Ya ce na farko a nemo garin qusul hindil bahari mai kyau, domin ana ba da garin sanya a ce qusul hindi ne, ba haka ba ne. Amma in kana da mutum yanzu haka yana Saudiya, da Allah da ya sa imam ya je Jidda ko ya tafi wata, ko ya tafi Riyadh, ya je ya ɗebo garin Qasl Hind al-Bahari na Bin Aziz ko ya kawo na Sheikh Ibrahim al-Musa, wallahi ko da an saya ko nawa ka saye shi dan kai amfani akan lafiyanka ba kai asara ba. Akwai wani malami a Damaturu ana ce masa Sheikh Yahudi. Sheikh Yahudi shi ma yana kawo irin wayannan na Saudiya. To wannan aka samu garin Qasl Hind al-Bahari, a samu kaman kamiya nasa. In yanzu kana so ka haɗa ma'ajum ne, kana da zuma lita guda ko rabin lita, da wanne ya kamata mu haɗa yanzu? Da rabin lita ko da lita? Ha? Da me ya kamata mu haɗa? Muna so yanzu mu haɗa ma'ajum ne na Qasl Hind al-Bahari, da lita guda za mu haɗa ko da rabin lita? Na? To ai rabin lita ba zai daɗe ba. Zuma yana da tsada a garin nan ne? Lita yakan kai nawa? Na? 3,500. Eh, ta mai kyau. Eh, to ka ko ai zai kai wata ana sha. Cokali cokali. To wannan bai yi tsada ba. Sai a nemo garin Qustul Hindil Bahari, sai a samu kaman cokali 6. Sorry, cokali 5. Garin habatu sauda cokali 5. Sanamaki cokali 3, cokali 5. Sai a haɗa su waje ɗaya kawai sai a dama. Duk garin Allah in ya waye sai ka ɗauki cokali ɗaya, amma sharaɗi ya zama mutumin mai da cutar diabetes. Sai ka ɗauki cokali ɗaya sai ka sha. Kar ka ci abinci sai bayan awa. Da daddare ma ka je ka sha. Sai dai suka ce in ka fara shafa duk dattin da yake cikin ka fa sai ka fitar da shi. To wannan suka ce in akwai cutar sihiri a jikin mutum, in sihirar ma'akula baka aka yi kaci, in ɗa ne kake da shi ya fi ƙarfinka, kana so ka yi waraka ta hanyar shari'a, ɗauka ka dinga bashi. Muhammad Abduhu ya ce shi yana ga ɗan da ya fi ƙarfin iyayensa yana shaye-shaye, in za a yi haƙuri a masa ganyen magarya da ta zargade, a haɗa masa ma'ajim na ƙasar hindal bahari, ya ce duk guba cutar in aka yi tawassuli da sunan Allah kuma iyayen ba su yi fushi sun yi fushi da Allah ba. Domin in ka yi fushi akan ɗanka akan jarabawa, ka faɗa jarabawa. Ya ce wallahi in aka yi wata ana yi da izinin Allah, ba shaye-shaye ke ba, ko bakin salansan tirela ne sai Allah ya dakatar da shi. Amma wannan maganin fa mace mai ciki ba za ta sha ba. Da mace da ciki tana sha ko ya kai wata nawa za a samu matsala. Sai abu na ƙarshe, muna so mu yi magana ko da na minti kaɗan ne akan abin da ya shafi a ashabu sha'abi, dangane da itatuwar da muke da su waɗanda suke da waraka akan cututtuka na magungunan da suke kusa da mu. Muna da itatuwa da Allah ya albarkace su, muna tare da su, amma ba mu san amfaninsu. Yanzu misali in ka ɗauki wani ganye wanda da Hausa ake ce masa ganyen geron tsuntsaye, Turawa suna ce masa chancapedra.
Wannan ganye, daga cikin binciken da aka yi, albarkan da Allah ya masa shine, na farko, duk mutumin da yake amfani da shi, in yana da matsala na cutar hepatitis B, suka ce daga sati 4 zuwa sati, daga sati 3 zuwa sati 4 ake fatan Allah zai warkar da shi. Sannan na biyu, an gano cewa wannan magani yawan amfani da shi yana maganin cuta da ake cewa na tsakuwar mara, shine gallstone. Sannan kuma mutumin da yake shansa daga sati 3 zuwa sati 4 yana fasa tsakuwa wanda take cikin ƙodar ɗan adam, ya rugurguza ta, ya fitar da ita, kuma ya warkar da wannan gyamban wajen. Mutumin da yake yawan tafasa shi yana sha, suka ce da izinin Allah ba zai kamu da ciwon hanta ba. Haka mutumin da yake da matsala na wahalan fitan fitsari na cutan prostate, in yana tafasawa yana sha, shi ma ba zai samu matsala ba da ikon Allah. Mutumin da yake da matsala na naqsal haywanatil manawiyya, shine ƙarancin mani, in yana tafasawa yana sha, shi ma ana samun sauƙi. Da mutumin da yake da tsananin ciwo tun daga gadon bayansa har kwankwasansa har kafansa har gwiwarsa har dunduniyansa, waɗannan cututtuka guda huɗu suna haifarwa. Ciwon gadon baya, akwai wani ciwo da ake ce masa lumbadix, mana ƙashin bayan ne yake buɗewa. Likitoci ba sa iya aikinsa, domin ƙarshe ma sai dai a ce za a yi operation a sa waya a ɗaure. Suka ce to ba a haka, sai dai mutum in yana da nauyi ya rage nauyi, kuma ya dinga neman maganin da zai dinga kashe masa raɗaɗi da zoge. Na biyu akwai ciwon na arthritis, na sanyin ƙashi. Na huɗu akwai ciwo na uric acid, wanda wannan ciwon an yi ittifaki talauci bai kawo shi sai dai ni'ima da jin daɗi, tunda yawanci masu cin nama ne, liman ya zama shaida akan haka. Sannan mutumin da yake da gout, in yana tafasa wannan ganye yana sha, daga sati 3 zuwa sati 4 Allah da zai samu waraka. Haka yana da tasiri akan duk wani ciwon jiki da ciwon gaɓoɓi. Mutumin da yake cin abinci bai narkewa, in ka samu wannan ganye wanda ake ce masa cankafedra, wanda ake ce masa geron tsuntsaye, in kana tafasa shi kana sha, da izinin Allah ulcer da yake damunka ko aman jini kake da ka samu waraka. Sannan yana kashe dukkan wasu ƙwayoyin cutan da ake ci a cikin abinci ko ake sha a cikin ruwa. Mutumin da yake da tumbi, kitse ya masa yawa, in yana tafasawa yana sha yana samun sauƙi. Haka mutumin da yake da cututtukan da suke cikin jini, yawan tafasa shi a sha yana da magani sosai. Haka mutumin da yake da matsala na cutar diabetes, in yana tafasa shi a wuni yana shan sa sau 3 na sati 4 zuwa 5 zai samu sauƙi da izinin Allah. Mutumin da yake so ya rage kitse, dogon mutum kitsansa a zuciya, mutum mai ƙiba kuma a tumbi, to yawan tafasawa ana sha yana rage kitsen, kuma mutum yakan samu ya zama free ba tare da yana da ciwo. Haka mutumin da jininsa yake hawa, hawan jinin da yake sa ciwon kai da rashin bacci, tafasa wannan ganyen ana sha yana magani. Mutumin da yake buƙata ya samu waraka akan ciwon da yake damunsa na tsutsan ciki, zai ci abinci yanzu ya ji yunwa, yawan tashin zuciya, yawan shansa yana magani. Mutumin da yake samun ciwo na matsala wanda ya shafi cuta na hepatitis B, suka ce in yana yawan tafasa shi yana sha da samu sauƙi. Wannan ganye na cankafedra ɗazu na zo da shi, na rasa inda muka jefar da shi, ba san inda zan kwatanta muku shi ba, amma na gwada muku shi a waya za ku iya gane shi. Akwai wanda ya gane shi? Media, ka gane shi? Me sunansa da Kanuri in ka gane? To baka san shi ba. Ai duk abin da baka san sunansa baka san shi ba. Ha? Yanzu gaya mun sunan shugaban ƙasan South Africa.
To kaga baka san shi ba. Amma ga mun sunan shugaban ƙasar Najeriya. Ka ko a hoto ka san shi. Ai da abu da baka san shi baka san sunansa ba. Al-insanu adu ma juhila. A ba sai ka ɗauke shi ba. Ku sa a Google, ku sa benefit of, ku sa image of Chanca Piedra. Chanca, Chanca Pedra, Piedra, Chanca Pedra. Wannan Chanca Pedra Allah ya masa albarka sosai da sosai akan abin da ya shafi wasu cututtuka. To bayan shi sai kuma ganye na biyu, wanda yana da kyau a ce kowa yana amfani da shi. Binciken da aka yi a 2013 zuwa 2016, an yi bincike ƙarƙashin masana itatuwa na ƙasan Turai tsakanin Ingila da Scotland, wanda wasu yanki na Amurkawa likitocinsu sun shiga ciki. Wanda ya jagoranci zaman shine ana ce masa Professor Az, wadda ta wakilci ɓangaren yankin wasu yanki na ɓangaren Scotland ita ce ake ce mata Professor Elizabeth Renta. Waɗannan mutane sun zauna sun yi bincike, sun gano cewa duk mutumin da yake da ɗa mai cutar sikila, Allah ya kawo masa sauƙin waraka ta hanyar abin da yake garinsu ko gidansa. Domin na farko, inda mutum zai amfani, suka ce daga bishiyarsa da ganyensa da 'ya'yansa da saiwarsa, suka ce da mun san amfanin da yake jikinsa, suka ce babu cutar da zai samu mutum face duk garin Maiduguri kowane gida ana noma shi. In ka sami 'ya'yan wannan bishiyan ka niƙa shi, ka ɗauki ƙaramin cokali ka saka a ruwan zafi ka bayar aka sha da safe, kar a ci abinci sai bayan awa. A sake shansa da rana a sa zuma, kar a ci abinci sai awa. A ci shi da dare kafin a kwanta. In kana da yaro mai cutar sikila, ka masa na sati ɗaya zuwa wata ɗaya, da izinin Allah sai kaga cutar sikilar da yake jikinsa ko bai rabu da shi ba dai a kashi 10 ya samu raguwan kashi 7 ko 8.5. Shi ne wanda aka ce mutumin da yake fama da diabetes in yana shansa Allah yana warkar da shi. Shi ne aka ce mutumin da yake fama da ciwon zuciya yana samun waraka. Shi ne aka ce mutumin da yake fama da matsala na prostate enlargement, sanyin mara ko toshewar mafitsara na prostate ko urinary tract infection, sanyin da yake sa namiji ya dinga fitar da ruwa ta gabansa, ya zama bayi da kuzari, ya zama yana ciwon baya, ya zama yana tashin zuciya, ya zama yana ƙaiƙayin ido, ya zama yana saurin inzali, ya zama yana zafin fitsari, ya zama yana gama fitsari in ya tashi ji wani fitsarin da ya sake zuwa, ya ji idonsa na ƙaiƙayi, ya ji jikinsa na tafiyan kiyashi. Suka ce in ka samo ganyen da 'ya'yan ka haɗa waje ɗaya, ko ɗanka yake fitsarin kwanci na ciwon sanyi, in ka ba shi ƙaramin cokali da safe da rana da yamma na wata ɗaya, suka ce in Allah ya yarda sai an nemi ciwon an rasa. Shi ne fa wanda aka ce ganyensa kaɗai yana maganin sizuwa. Me ake kira sizuwa? Shi ne tafiyar ruwa. Kuma abin da zai baka mamaki da wannan ganye, har yanzu ɗan Najeriya bai san amfaninsa ba. Kun san dalilin da ya sa ɗan Najeriya bai san amfaninsa ba? Saboda rashin ɗaukansa da mahimmanci. Duk mutumin da yake samun ganyensa ya samu ƙaramin cokali ya sha da safe da yamma, garkuwan jikinsa zai dinga hauhawa, ba zai faɗi ba. Mutumin da yake shansa yana samun waraka na cutar diabetes, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma. Mutumin da kitse ya masa yawa, in yana shan ƙaramin cokali da safe na ganyen, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma, a wata ɗaya suka ce zai nemi kitsen ya rasa.
Mutumin da yake so ya control na jininsa, lokaci ɗaya yana da diabetes, lokaci ɗaya yana da hawan jini, suka ce idan yana tafasa rabin ƙaramin cokali a ganyen a ruwan zafi, ruwan zafin da bai wuce fiye wata ɗaya ba, ya sha da safe, ya sha da rana, yana samun sauƙi da izinin Allah. Mutumin da yake da matsalan depression, yawan damuwa, yawan kunci, kaji kaji haushin kowa, amma ya kasance ba na talauci ba, to shi ma suka ce yana magani sosai. Akwai mutumin da yake fama da yawan mura ko yawan ƙaiƙayin tsakankanin cinya ko duburarsa ya dinga jin ƙaiƙayi, suka ce ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma. Mutumin da yake da matsala wanda ya kasance matsalarsa na zuban gashi ga namiji ko mace, in yana tafasa shi yana sha, ana samun sauƙi da izinin Allah. To shi kuma 'ya'yansa, bayan wancan bayanin da aka yi, aka ce yaran da suke fama da sikila ko mutumin da yake da ƙarancin iron da zinc da calcium, in yana samun ƙaramin cokali yana sha sau uku, ana samun sauƙi. Kuma duk mutumin da yake da matsalan ciwon kafa ko karaya ko tsohon gurɗewa da yake tashi, a sha ƙaramin cokali da safe da rana, ana samun sauƙi. Mutumin da yake da matsalar ciwon zuciya, ko da zuciyar an ce ana buƙatan a mata aiki ne, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma. Mutumin da yake samun matsalar lalacewar ciki kullum, yawan gudawa, ulcer ya dame shi, yana magani. Sannan matsala na rashin gani sosai na ido yana yi. Sannan na ƙarshe suka ce mutumin da ke fama da sickle cell anemia, kullum jininsa na ƙarewa, in zai dinga sha sau uku a wuni, da safe da rana da yamma, ana samun sauƙi. Sai ku tambaye ni wani ice ne? Shine bishiyar zogale. Zogale, Laraba suna ce mata almu'jiza, Turawa suna ce mata miracle tree. Akwai mutanen da suke da matsala na cutar glaucoma. Iya binciken da aka yi a cikin maganin da yake da tasiri yake ƙara wa mutum ƙarfin ido. Na farko, magani na farko yana maganin ƙaiƙayin ido. Na biyu, yana maganin rashin gani na hazo-hazo. Na uku, mutumin da diabetes zai taɓa masa ido. Na huɗu, mutumin da aka masa aikin hakiya, aikin ya lalace. Na biyar, mutumin da yake da cutan glaucoma wanda ya fara taɓa masa ido, zai kashe masa ido. Suka ce in ya sami 'ya'yan wannan icen aka soya shi, bayan da aka soya shi aka tabbatar da yayi baki, sai aka nika, da aka nika sai a dinga ɗaukan ƙaramin cokali ana shan sa, amma shi so biyu ake sha. Daga cikin maganin da yake na farko shine yana rage wa mutum nauyi da ƙiba. Na biyu kuma yana buɗe hanyoyin jini, kamar mutanen da suke da matsala na rashin circulation ɗin jini a jikinsu. Kuma yana taimakawa mutumin da yake samun ulcer na rikicewan ciki, yana taimakawa mutumin da baya gani sosai, yana saukar wa mutum hawan jini. Duk jinin da yake hawa, ko da a ce rayuwarka baka iya rayuwa sai da maganin asibiti, to kana fara shan san Allah da ka rabu da maganin asibiti. Sannan kuma yana maganin damuwa da kunci, domin zai sa ka kai bacci sosai da sosai. Sannan kuma yana taimakawa mutum wannan ulcer ta dame shi, ko da ulcer ya sa yana aman jini. Ba wani bishiya ba ne, shine ƴaƴan tafasa. Shine ake ce masa cassia seed. Wannan yana tasiri sosai. Yanzu da ƙasar China ana kawo mana gwangwani ɗaya, muna sayan sa naira 6,000, 7,000, 9,000. Kuma daga Jigawa suke zuwa su ɗiba. Kuma a Dawanau ake musu assembling ɗinsa, a sa musu a buhu, a ɗora musu a mota, a kai Lagos, sa a jirgin ruwa su tafi da shi. Wani amini na kwanakin baya a Kano ya yi odan wani green tea daga South Korea. Da aka kawo green tea ɗin Najeriya, da ya buɗe shi ya gani, watansa 6 fa yana jiransa fa. Wallahi muka samu ganyen tafasa ne. Kuma a cikin binciken da aka yi na farko, yana maganin hepatitis, yana maganin ciwon koda. Koda mutum an ce yana da kidney infection, in naka samu ganyen tafasa, ka samu rabin ƙaramin cokali a ruwan zafi, ya sha da safe, ya sha da yamma, suka ce ka bashi wata guda, a je a sake duba kodar a ga ya take. In kuma ka samu 'ya'yan tafasa aka niƙa shi, bayan an soya shi, Kana shansa, suka ce duk matsalar kodar da kake da shi, da izinin Allah za ka samu sauƙi. Da ma matsalar da yake faruwa shine so da dama wasu abubuwan muna jin su ne ba ma iya aikatawa. Wannan daga cikin abin da muke ta fata Allah ya taimake mu. A shekarar nan nake son Allah da zan buɗe asibiti. Asibitin da zan buɗe kuma shine asibiti ne na zallan magungunan musulunci da itatuwa. Amma za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai da mutane uku. Za mu haɗa kai na farko da likitoci na asibiti domin binciken cututtuka, su kuma su ba mu result. Na biyu kuma za mu yi amfani da masana wanda suka san itatuwa, dattijai. Yau in a garin nan na Maiduguri akwai wanda aka san ya san ice, to za mu kulla alaka da shi. Yana daga cikin board member na asibitinmu. Duk wata 3 ko shekara da mu dinga zuwa muna zama muna tattaunawa, mu ce cikin cututtukan da ake da su wani ice ne wanda ya fi inganci, kuma dole mu masa albashi, kuma dole mu dinga kyautata masa. Sannan za mu nemi malamai na addini waɗanda suka san harkar ruƙuya, waɗanda su duk abin da ya shafi matsala da jinnu muna neman shawararsu, ko da muna da waɗanda suke ruƙuya. Sannan za mu nemi masu magunguna, 'yan uwa waɗanda suke da ilimi, mu ce to wannan abun ba namu ba ne, kuma Allah ya zama shaida ba za mu buɗe shi don neman kuɗi ba, don taimakon al'umma. Saboda mun san daga cikin ci gaban da aka yi al'umma suna daga ciki. Ko al'umma ba su ba da kuɗi an gina asibitin ba, addu'o'i da fatan alkhairin da ake mana mun san ya taimaka. To saboda haka dole muna neman shawarwarin mutane. Mutum ɗaya ne ba mu neman shawarinsa, shi ne mutumin da ya daɗe da mata ɗaya, dan shi tunaninsa zai zama ƙarami ne. Ya kuke ta nuna kanku ne? Ha? Ha? Na? Ok, kana ciki kenan. A ba yawa. Me sunan wannan da Kanuri? Da Kanuri kawai muke son sunansa. Ha? A faɗa yadda zan iya. Kiri, kiri kainuwa. Ganye mai wari. Da kun ga wannan? Wannan da Turanci shine ake ce masa Cassia occidental. Jijiyan wannan, saiwansa da wannan ganye, idan ka samu kana zuba cokali ɗaya a ruwan zafi ka sha da safe da yamma. In kana da mutumin da aka je asibiti aka ce sai an huda shi an sa roba, ka bashi na kwana 1 zuwa kwana 2, Allah zai buɗe fitsarin. Mutumin da sanyin mara ya dame shi har ya kai ga fitsari baya iya zama minti 1 minti 2 zai je ya fitsari, har ya kai ga bai sha'awan gidansa, bai sha'awan iyalinsa, ka ɗauki saiwan wannan. Saiwan shi ne ake ce masa roots, wannan ganye shi ne suke ce masa leaf. Shi yasa suka ce root and leaf ɗinsa yana da sinadari na antioxidant, antiviral, antimicrobial, anti-inflammation. Shi yasa yanzu wannan abin da zai baka mamaki, in ka je kaga yadda ake sayar da tea bags ɗinsa guda 25 ne, duk sauƙin da aka ma online sai ka saye shi 5,000 ko 6. Sannan 'ya'yan wannan kaɗai, in yanzu da ka sami 'ya'yansa a soya shi, to kawo wannan. Yanzu wannan a hakansa ka dafa shi kawai ka sha. Suka ce kana da diabetes, to in Allah yadda zaka kwana lafiya kuma zaka ji raguwarsa. Yana magani kuma na matsalan da ya shafi heart, shine zuciya. Masu matsala na prostate enlargement, in ka samu mai prostate, ka je ka tsinki wannan da saiwan da ganyen da wannan, a dafa masa shi haka kawai ku bashi ya dinga sha. Akwai wani professor ɗan nan garin Maiduguri ne, shi kuma ya ce binciken da a traditional herbal na Afirka, mutanenmu kuma sun yi bincike, wannan yana maganin typhoid da malaria. Yanzu wannan in ka je ne sayan Nescafe ɗinsa zai baka mamaki. Tama abin takaici shine Irin waɗannan ganyayyaki, me yasa ba za mu yi amfani da su ba? Yanzu ga wannan bishiya, dogon bishiyar nan da kuke da shi, wanda ake ce masa masquerade, ake ce masa Indian masquerade, dogon bishiyar nan wanda masu kuɗi suke sawa a gidajensu, dogo. Abin da zai baku mamaki da shi shine duk ƙarfin malaria, duk ƙarfin malaria, in mutum ba a wajenka zai mutu ba, yanzu zai mutu bayan Allah ya da ka samu ganye guda 20. Ganye guda 20, dalilin da ya sa aka ce ganye 20, an buga, an auna, an gane cewa in aka nika shi ya zama gari zai zama 4.5 gram. Domin matsalar da yake faruwa, duk maganin da zaka sha sai ka samu adadin quantity da dosage. In ba samu adadin kamiya ba, to akwai matsala. To wannan ganyen in ka samu guda 20, amma ba ɗanye ba, wanda ya nuna, sai kuma ka samu ruwa kar ya wuce fiye wata guda 4, sai a ɗora shi a wuta. Suka ce in gas ne ko tukunya, in tukunya ne kar ya wuce tafasa ɗaya, in gas ne kuma tafasa biyu, sai a ajiye shi. Sai ka ɗauki kofi kawai ka ambaci sunan Allah, yana cikin matsalan, kawai ka ɗauka ka bashi, ka bashi sau biyu a wuni, ka gani insha Allah kafin ka je ka dawo zai gudu. Sannan yana maganin diabetes, yana maganin hawan jini. Amma suka ce sassaƙensa shine stem bark da root, root shine saiwa. Suka ce in ka hada ka samu kaman 20 gram, sorry, 30 gram, aka ce kowane rana ka samu fiye guda ka sa 10 gram kamar cikin cokali. Suka ce idan namiji ya shekara guda da matsala na ɗaukewar sha'awa sakamakon mutuwan ƙwayoyin halitta ko cutar sanyi na mara, suka ce in Allah ya da ko ɗa kake da shi mai fitsarin kwance fa, ko mata kake da shi mai matsalan chronic infection wanda har ya haifar mata da ovarian cyst, to in ka bata na sati 2 zuwa sati 4 zuwa wata guda, in Allah ya da ta warke. Wannan shine ake ce masa longifolia. Gama shi ma an samu ci gaba. Yanzu wannan longifolia da nake gwada muku, kun ga wannan capsule ɗinsa ne. Wannan bishiyar da kuke gani capsule ne. Aƙallan da aka saye shi online, duk da lalacewar naira mu, sai ka kai wajen 28,000 ko 18,000. Wannan kuma capsule ne aka yi da 'ya'yan zogale da ganyen zogale, aka haɗa su waje ɗaya. Mai sikila a bashi, mai matsalolin da muka karanta, gashi ku duba ku gani. An zo an ɗeba kayan mu, an fi mu ci gaba. Da ma shi ganyen ayaba, me tasirinsa? Ganyen ayaba suka ce na farko yana maganin hawan jini, yana maganin cutar Parkinson disease, za ga mutum yana jijjiga. Kuma suka ce duk mutumin da yake samun ganyen ayaba yana tafasa shi yana sha, suka ce ko da ya samu cutar rabin jiki, in muryarsa baya fita, kuka ɗauka kuka fara bashi, da izinin Allah da samu sauƙi. To amma kuma ayaban sun kasa su kashi biyu, ba plantain ake faɗa ba, wannan ayaba namu ta gida. Ita kuma ganyen dalbajiya, abin da Professor Gandhi ya ce suka yi bincike a ƙasar India shine sun gano cewa man dalbajiya mata na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. Ganyen dalbajiya maza na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. ‘Ya'yan gwanda maza na amfani da shi wajen tazarar haihuwa. Da mata ake amfani da shi, wannan bai kamata faɗa a nan ba. Idan yanzu misali kana so ka yi tazara, suka ce ƙasar Hindiya a Sun auna sun ga cewa mafi yawan matan da suke tazaran aihuwa ta hanyar allura da magani yana kawo musu matsala na rikicin jini. To sai suka yanke shawara a samu masana itatuwa su zauna a yi bincike. Da suka zauna aka yi bincike, sai aka gane cewa man dalbajiya, in mace tana amfani da shi kan ta kwanta, ran da za ta kwanta da mijinta, cokali ɗaya ta samu auduga kuma ta sa a jikinta, suka ce to ko da an sadu a wannan ranar babu abin da zai ba da tasiri na ɗa ko ciki. Shi kuma namiji aka ce in ya ci 'ya'yan gwanda har ya wuce guda 15, to a ranar in ya sadu da iyalinsa maniyinsa ya zama zero, babu da komai a jiki. A gefe kuma babu maganin da yake kashe cutar hanta kamar 'ya'yan gwanda. Ba maganin da yake da tasiri wajen maganin ulsa ko na aman jini ne kamar garin ganyen gwanda, garin 'ya'yan gwanda. Shi kuma saiwan namijin gwanda shine male papaya root, shine saiwan namijin gwanda. Shi kuma ƙasashen da suka ci gaba shine waɗanda sanyi ya musu yawa a jiki har ya kai ga ya haifar musu da matsaloli kamar haka na rashin riƙe ruwa, na rashin riƙe fitsari. Idan aka jiƙa shi ya kwana ɗaya, 24 hours, ba kwana ɗaya ba kenan, suka ce to kama mutum kawai ta sha, haka zai dinga fitsari kamar man gyaɗa. Gama kuma celery, da Larabci ana ce masa kas, da bakdunus shine parsley, da ginger shine zanjabil, da garlic shine thum, da kurkum shine turmeric, aka ce da batik shine watermelon, aka ce da tamrul hindi shine tamarin. Aka ce idan mutum ya haɗa waɗannan ya zama ruwan shansa, suka ce da izinin Allah ya yi sallama da cutar matsalar mara har iya rayuwarsa, sai dai in daga baya Allah ya sake jarabarsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na'am. Barakallahu fi.